Shahararren mawaƙin masarauta kuma kazalika shahararren mawaƙan 'yan siyasa, wato Naziru M. Ahmad, wanda ya kira da suna Sarkin Waƙa, ya yi wa shahararren mawaƙin ɗan siyasan Dauda Kahutu Rarara wasu martani. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin kalaman Naziru Sarkin Waƙa da kuma irin furcin da shahararren mawaƙin wato Naziru Sarkin Waƙa ya furta akan Dauda Kahutu Rarara, da kuma irin tutiya tare da fariyan da Naziru Sarkin Waƙa ya ce mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana yi, da kuma irin yadda yake cika baki akan jam'iyyar APC a Kano, tare da wasu kalamai da dama waɗanda suke ta cece kuce, tare da irin yadda Rarara ya ce wa Naziru Sarkin Waƙa fa ƙarya yake akan wannan kuɗin naira miliyan 150 da kuma motar miliyan 80 da ya ce za a bashi domin ya koma bin wata jam'iyya daban. Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon har ƙarshe. Sannan daga ƙarshe dai masu sauraro za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan kalaman da Nazir Sarkin Waƙa ya furta akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyoyin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
In dai zaɓen za a yi, ba wani sarrai za a shigo da shi na rigima ko na wata hayaniya ba. Kai ma ka san automatically ba sai na gaya wa ba, ƙarfe 12 da ka motsa daga bacci za a gaya ma Abba Kabir ya cinye zaɓe.
Wannan naira miliyan 150 da ka ce za a baka da kuma motar naira miliyan 80 baka samu ba. Shin wasu suna ta cizon maka yatsa. Kai ma kana wannan cizon yatsan yanzu?
Waye ne cizon yatsa? Kai cizon yatsa akan me? Ba na taɓa regretting cewar wai ban karɓi wannan 'yan canjin ba. Wallahi ba na tunani. Duk waƙar da kaga ta haura miliyan 2.500 da 200, to waƙar mu ce.
To amma shi fa Dauda Kahutu Rarara fa bai fa ambaci sunanka cewa idan ka zo sai idan ya zo wurin kai za ka bar wurin ba. Ya dai ce idan ya zo wuri lokacinsa ne.
Magana ce da ya wullo ta, tunda ya wullo mawaƙa duka ni na tare. Ai ya wullo musu ne saboda yana ganin ba wanda yake so ya wullo wa magana sai ni. Ai ya jima yana wullo ta, kaji na amsa. Mu ba ma hasada da mutum yana da shahara, dan muna da ita, ba ma so a mana hasada. Amma ba ma son mutum ka zo kai ta kuri ka faɗi kaza ka faɗi kaza. In ka isa kai kana ganin cewar hakan abin da kake faɗa daidai ne, ga abu uku. Na ɗaya ko huɗu. Na ɗaya, ka daina waƙa da mace. Na biyu, ka dawo waƙa. In ka yi waƙa ka kawai ka sake ta kan wanda ya sa challenge. Na uku, ba ruwanka da wai ka tara 'yan social media ka ce su tallata ma waƙa. Wannan in dai za ka yi haka. Na huɗu kuma mu ga an daina rubuta ma waƙa, ka daina gayyato wane da wane da wane, ba sai na faɗi sunansu ba.
To amma Naziru Sarkin Waƙa, abin shine mu muna ganin Dauda Kahutu Rarara shi ke waƙarsa, muryarsa muke gani. Saboda haka wannan zargin da kake babu wanda yake da tabbaci da zai iya cewa zargin da kake yi yana da abin nan.
Ba zargi ba ne, kawai abu ne mai sauƙi, ya rantse ma ya ce shi yake yi. Fatan maka ba na taɓa regretting cewar wai ban karɓi wannan 'yan canjin ba. Wallahi ba na tunani.
A to amma kuma a lokacin akwai masu ra'ayin cewa kamar ko da ma ɗan takarar naku a lokacin ya samu wannan kuɗin ya tsinta a wurin kamfen ɗin, ba za a sake ganin sa a wato ya zo yana yaƙin neman zaɓe ba.
To kaga na ji wannan maganar. Yanzu kai a Najeriya a zo maganar miliyan 150 kacal. Na rantsewa da Allah, na rantsewa da sarkin da ya busa rai. Kai ba Atiku ba, ba Tambuwal ba, da akwai kwamishinan Tambuwal Tsoho Gorau. Wallahi ko Gorau ne ya yi waya yau ya ce don Allah gobe ka ba wa Dauda miliyan 150. In dai ba kashi ya ce ba, na rantse ma da Allah ko yini ba za a yi ba sai na ba shi ita.
Wasu suna ganin kamar daɗaɗɗiyar tsamar da ke tsakaninka da Rarara ita ce ta sa kana jin labarin ya je gidan ya koma ɓangaren Nasiru Yusuf Gawuna.
Sai ka tsame kayanka daga jam'iyyar APC a Kano ka tafi gidan Abba Gida Gida. Shin me yasa da kai da Rara ba za ku iya tsayawa ku yi aiki tare ba?
Na ji wannan. Na ji wannan wallahi, amma wallahi bari in gaya ma wani abu ko. Tun da nake ban taɓa tunanin Rarara a matsayin ɗan tsamata ba, a matsayin ɗan wai yaƙi ko faɗa na ba. Yanzu misali, Rarara ni fa ina sa igiya huɗu ne fa, Rarara yana sa ɗaya.
Yanzu Sarkin Waƙa, mu kammala da wannan tambayar. Wasu masu goyon bayan shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suna cewa kamar ku da kuke goyon bayan Abba Gida Gida ba ku da wata ƙwarewa ta Abba Gida Gida ko wata cancanta ko wata nagarta tashi da za ku iya tallatawa mutanen jihar Kano shi. Shin ya gaskiyar wannan magana take a taƙaice cikin minti ɗaya?
A ba haka ba ne ba. Duk wanda ya san lokacin da Kwankwaso ya aiki, ya san wani irin gudunmawa Abba Kabir Gida Gida ya bayar. Ya san wace irin gudunmawa ya bayar ta fuskar ayyuka, wanda ni dai a yanzu ba zan iya lissafa masu kai tsaye ba. Saboda irin wayannan abubuwan da za a tambaye ka kai tsaye baka sani ba, a garin faɗa sai kai ƙarya, which is bai kamata ba. Amma na tabbatar maka in ka ce min Abba Kabir ba zai iya ba da komai, ba zai iya taɓuka komai ko bai da wata nagarta, to shi kansa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yanzu kai ma in na tambaye ka me ayyukansa baka sani ba.
Amma wasu suna ganin yayi mataimakin gwamna, kuma mataimakin gwamna da yayi yana iya wato aikin gwamna a lokacin da gwamna baya nan, shi kuma kamar Abba Gida Gida bai samu damar yayi mataimakin gwamna ba.
A shi bai sami damar mataimakin gwamna ba, amma aikin da ya yi, duk wanda yake tare da Kwankwaso, ba ka ganin taron ce da Kwankwason ta sa Ganduje shi ma ya ɗanyi wasu abubuwan da kafin ya bar layi. So shi ma wannan ɗin taron da ya yi da Kwankwaso kuma a lokacin a fannin ayyuka a nan aka ɗora shi. So duk wani abu za ga an nuno bidiyonsa an je duba aiki, su suka tsaya aka yi aiki kaza, dan har Kwankwason yana cewa duk wanda ya aiki kaza da aiki kaza Abba Kabir ne shi ne. To kuma ayyukan da ake lissafa a wannan lokacin ai manyan ayyuka ne. Ana da kyakkyawan zaton in ya hau insha Allahu abubuwa za su ware.
Haka. To Naziru Sarkin Waƙa, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka.
Masu sauraro, wannan dai shine kaɗan daga cikin hirar da gidan jaridar DCL suka tattauna da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa na kusan mintuna 23. Daga ciki dai mun ɗan zaƙulo muku kaɗan daga cikin yadda suka tattauna da Naziru Sarkin Waƙa. Kun dai ji irin kalaman da Naziru Sarkin Waƙa ya yi akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Musamman ma da yadda Naziru Sarkin Waƙa yake nuna akan cewa ko da a yanzu ko Tambuwal ko Atiku ko kuma kwamishinansu ya kira Rarara akan ya kira Naziru da ya ba Rarara kuɗi naira miliyan 150, ya ce wallahi nan take dai zai ɗauki wannan kuɗin ya bashi ba tare da an kai yamma ba. Wannan shi yake nuna cewa Naziru yana nuna al'umma cewa fa shi fa tabbas ya fi ƙarfin wannan kuɗin naira miliyan 150, wanda Dauda Kahutu Rarara ya fassara akan cewa ko da wanda ya ce zai ba Naziru naira miliyan 150, ko da shi aka ba 150 ɗin, to fa ba fa lallai ya fito takarar ba. Da yadda Dauda Kahutu Rarara yake furuci akan Naziru cewa wai ya ɗauka ko a cikin shirin fim ɗin Labari Na ake, aka ce masa action aka sa masa kyamara, shi yasa da yake ci gaba da wannan zuba a wannan bukukuwa. Sannan kuma kun dai yadda mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa yake nuna cewa shi fa ya fi Rarara a harkan waƙa, domin shi yakan iya waƙan biki, yakan iya waƙa a gidan suna, yakan iya zuwa taro ya yi waƙan faɗakarwa, ya yi waƙan nishaɗantarwa, kuma ya yi waƙan sarakuna, sannan ya ƙara yin waƙar siyasa. Shi kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara baya waƙar soyayya, baya waƙar nishaɗantarwa, kawai sai dai iya waƙar siyasar dai a iya nan ne kawai ya ƙware. Sannan masu sauraro, shin kalaman da Naziru Sarkin Waƙa ya yi wanda yake nuna da cewa waƙoƙin da suka fi trending a duniyar YouTube waƙoƙinsa ne, shin haka ne Naziru ya fi Rarara samun magoya baya a faɗin ƙasar ta Najeriya ko kuma mu ce a duniya baki ɗaya? Shin masu sauraro, a naku tunanin tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa, a cikin su wane ne dai ya fi tarin magoya baya da kuma masoya? Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku ya kamata ku yi wannan alƙalancin da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment.
A ƙarƙashin wannan rahoto tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma sarkin waƙa Nazir M Ahmad, shin a tsakaninsu wane ne ya fi tarin masoya da kuma magoya baya? Kuma a cikinsu wane ne ya fi iya waƙar da ake ji ake jin daɗi ake nishaɗantuwa? Kuma dai kun ji yadda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa akan cewa Rarara duk waƙoƙin da yake ba shi yake yi ba, tara mutane yake a cikin studio suna bashi kalamai da kuma salon waƙoƙin. Idan ba tsoron ba a Rarara ya koma rubuta waƙa ko kuma ya daina ya dinga yin waƙa da kansa, ya daina haɗa mutane suna bashi kalamai da kuma ƙafiyoyi tare da salon waƙoƙi. Kamar yadda Naziru Sarkin Waƙan ya farta da bakinsa a cikin wannan bidiyon da kuka ji muka sako muku. Shi yasa dai masu sauraro muke so da kuma alƙalanci tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma Rarara, ba kuke tunanin ya fi wani iya waƙa? Sannan masu sauraro muna so da ƙara bayyana mana irin naku ra'ayoyin a wannan zaɓen da ke gudana. Shin wani jam'iyyar fati kuke goyon baya kuke so ku ga sun lashe zaɓen?